Wai wa ya dafa wannan kazan ne?
Ban gane waye dafa ba. Kai baka san girkin waye yau ba? Wa ta dafa na?
Jamila. Ya aka yi wannan abincin na ji wani kamar kanwa kanwa, magi ya yawa a ciki? Me faru?
Amma ni fa lafiya na dafa abincin nan, kuma bayan na gama ma sai da na taba na ji komai kuma normal.
To kin gama girki lafiya, gashi na zo na zauna zan ci abinci, gashi kuma na kasa ci. Kina gani sai zubarwa nake yi. Wane ne to me aka sa a ciki?
Me kike nufi? Kina nufin yau aka fara mai girki a cikin gidan nan yake ci?
Ni dai na faɗa abincin nan ba haka na dafa shi ba.
Ke? Wani irin rashin kunya ne wannan? Yarki tana miki magana kuma kina mai mata oke ba kin nuna min yanzu baki da kunya kenan ko?
Yanzu rashin kunya ne saboda na faɗi gaskiya?
Eh, gaskiya ne, kin riga.
Ai gashi nan, ga irin ta nan. Tana faɗa tana faɗa.
Ke daga yau ba na ci, kuma kar ki kare min abinci irin wannan. Na gaya miki, in kika kare min abinci irin wannan zan ɗau mataki a kanki. Akwai wani abincin?
Abinci, ai kai ma ka san ba na rabo da ajiye maka abinci. Allah da za a gyara mata, sannan kuma zan koya mata yadda ake girki. Dan na fuskanci bata iya girki ba gaskiya.
Ba dole ba? Ai dole mu kaya iri ɗaya.
Yanzu kawai abin da muke jira, mu samu mai ɗinkin nan ya gama kafin satin nan.
Na Allah shi ke.
Ke kika ba da hankali, ni ban ma san ma fa da mutum ba a gurin.
Wace ce ta shiga min ɗaki? Wace ce ta shiga min ɗaki yanzu? Wace ce ta ɗau min kuɗi?
Kuɗi mai gida?
Eh.
Ni dai na san babu wanda ya shiga ɗakin ka. Jamila na tura ta maka shara.
Kuɗi na. Na aje kuɗi na a cikin wando. Yanzu na zo na duba na ga babu su. Fito min da kuɗi na.
Wallahi ban ga kuɗi ba ne. Ban ɗauki kuɗi ba, ban san inda suke ba wallahi.
Ke, kar ki raina min hankali. Ina so duk inda kuɗi na yake ma ki fito min da kuɗi na. Tun kamun ne miki rashin kyautawa. Ba ɓarauniya bace ke, mecece ke na aje kuɗi na kika ɗauka? Fito min da kuɗi na.
Yanzu ƙazafin sata za ka yi min?
Ƙazafi ma zan miki? To ko kukan jini zaki. Duk irin abin da zaki da haukan da zaki rayuwata sai kin fito min da kuɗi na, shine kawai zaman lafiya ki. In ba haka ba kin san ba mutunci ne da ni ba.
Mai gida, wai kuɗin wai har nawa ne?
50,000 ne.
50,000! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 50,000! Kadi a ce kuɗin da kace zaka bani kuɗin atamfan nan da zan siya na anko da kuma kuɗin makarantar yara.
To su na ajiye kuma su na shiga na ɗauko daman na baki. Na rantse miki da Allah, in kina son zaman lafiyar ki tsakanin ni da ke, to ki fito min da kuɗi na.
Kin ga ba kuka ya kamata ki yi ba, kawai ki fito musu da kuɗin su, saboda ba abun kunya ba ne don kin dawo da kuɗi.
Ke ma kin yarda ni ɓarauniya ce kenan?
To me in ba hakan ba, wa zai shiga ɗaki ya ɗauki kuɗi?
Yaya ba zan
Na ga mu kaɗai ne a cikin gidan nan. Kuma na ya san dai in tun da ya ce an ɗaukan masa kuɗi, an ɗaukan masa ne. Kin san dai ba zai zo mana ƙarya ba.
Idan har baki ɗauko min kuɗi na da kika ɗiba ba, to wallahi 'yan sanda zan ɗebo miki. Kar ki gani mijinki ne, zan iya miki rashin kyauta dan ban da kirki. Ki fitan da kuɗi na kawai kan na dawo.
Kin ga malama, tun muna mu uku a cikin gidan nan, ki fito da wa'innan kuɗin. Tun kafin in fara sassaɓa miki kamanni.
Wallahi yaya ba ni na ɗauki kuɗin nan ba.
Waye ya shiga ɗakinsa bayan ke? Zai miki sharri ne? Ya taɓa cewa ɗauke mai kuɗi a gidan nan? In ban da yau? Malama, ki fito da kuɗi. Ni na fuskanci ma kamar ma ina ga baƙin ciki ma fa take ba maganar ankon ta ji muna yi.
Kin ga yaya, wallahi kar ki yadda ta fito mana kawai da kuɗin mu je mu siyo anko.
Kin ga ƴar uwa, ai ba ma sai kin faɗa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka sake ni. Ka sake ni.
Seluba, wai ina Jamila ne?
Jamila kuma?
Eh.
Na ga ta ɗau mayafi da kaya a ƙulle a hannunta ta fita. Tana ƴan koke-kokenta na munafunci.
Amma bata sanar da ni ba, kawai ta fita ban sani ba?
Mu kawai mun ganta ta ɗauki mayafi ta fita, na tambayi ya ta ce wai ita ma bata san inda za ta je.
To amma yarinyar nan ma mahaukaciya ce. Kawai baki tambaye ni ba, kawai shikenan sai ki fita? Ba matsala, gidansu zan je kawai dan ni ba zan rabu da ita ba.
Gidansu kuma?
Eh mana.
Ka je ka yi me? Haba, ai bai kamata ka je ba. Yanda ta fita da ƙafarta, sai ka bari ta dawo da kanta. Tunda dai ai babu izinin ka ta fita, kuma ai ba korar ta kai ba. Ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai kuwa.
Haka ne. Ke ma kuma kin zo da magana mai kyau. Ko kuma? Ba damuwa dai kawai. Ni zan fita sai na dawo.
Dawo lafiya.
Ba damuwa, na gode, Allah ya sa. Salamu alaikum. Alhaji, barka da yamma. Ina gajiya. An tashi lafiya. Daman na dawo gida ne sai na tarar da abokan zaman Jamila sun ce mini ta taho gida. Ni kuma ban san abin da ya faru ba. To shine na ce da dai na yanke shawarar ba zan zo ba, sai na ga kuma bai dace ba. Na biyo ta na zo na ga menene ke faruwa don ban san dalilin tahowar nata ba.
Kana nufin ka ce baka san dalilin ta zuwa gida ba?
Wallahi Alhaji, ban san dalilin da ya sa ta taho ba.
Ke, me kika gaya min lokacin da kika zo?
Ba saki na yi.
Saki? Wallahi tallahi ban sake ta ba. Kuma wallahi ban san abin da ya faru ba. A idan zaki min wannan sharrin ma bai dace a ce ki gaya min wannan maganar ba.
Ina zuwa.
Haka kawai?
Wa ya turo da wannan saƙon?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi ba ni na turo ba. Wallahi Alhaji, ban san me ya faru ba. Kuma wallahi ban san ya aka yi aka turo da wannan saƙon ba.
Ba kai ba ne.
Wallahi ba ni ba ne.
Kaga, ka ji tsoron Allah. Kana nufin ka ce baka sake ta ba?
Wallahi tallahi Alhaji, ba ni ba ne, kuma wallahi ban sani ba, kuma wallahi ba ni na sake ta ba.
Layinka ne fa wannan. Sannan wayarka ce. Wane ne zai ɗauki wayanka ya tura min irin wannan saƙon idan ba kai ba?
Amma ya dace ki yadda da ni, kuma ki yadda da maganar da na gaya miki. Wallahi tallahi Alhaji, ban san wannan abin da ya faru ba, kuma wallahi ba ni na turo da wannan saƙon ba.
Shikenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba komai. Tunda har ka ce ba kai ka sake ta ba. Wannan ai ba wani abu. Ke, za ki koma gidan mijinki tunda ya amsa ba shi ya sake ki ba. Kina ji na? Allah ya sauke.
Lami!
Lami! Kina cikin ɗaki ko kin kulle kin je kin zaman ki?
Gani.
Abin da nake son da ke, ina so ki gaya mini gaskiyar abin da yake faruwa, kuma ki ji tsoron Allah. Sannan idan har na bincika maganar da nake tambaye ki ba ki gaya mini gaskiya ba, na bincika na ga maganar ba haka take ba, to a bakin aurenki. Dan Allah ina so na san wai menene yake faruwa?
Daman gaskiya ta zan gaya maka. Duk abin da yake faruwa, yaya ce ta ɗauki wayanka ta rubuta saƙon ka sake ta. Kuma duk matanka da kake rabuwa da su a baya, duk ƙulle-ƙullenta ne. Kuma kai ma ba a haka ta barka ba, kullum tana hanyar gidan boka. Duk abin da kake yi ba a hayyacinka kake yin shi ba. Shine gaskiya.
Da gaske ke wannan maganar?
Iya gaskiya ta na gaya maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, ihu kuma nake ji. Jamila, dan Allah ki yafe min abin da ya faru. Dan Allah dan Annabi ina roƙon ki afuwa da ki yafe min dukkan irin abin da ne miki. Kuma ina so yanzu ki koma gidanki.
Ba komai, na yafe maka. Sai dai ina tsoron sake zama da wannan uwar gidan taka.
Kar ki damu. Yanzu haka ma dai in gaya miki, Sailuba ta samu matsala don ta samu taɓin hankali.
Taɓin hankali?
Wallahi, dan idan na ce zan zauna ina baki labari abin da yawa ba zai yi in baki labari a nan wajen ba. Amma in muka je gida zan gaya miki. Ana mata addu'o'i, ana mata duk abubuwa, amma an ce irin tsafe-tsafen da ta yi shine suke dawowa kanta yanzu. Kuma na gode wa Allah da ya sa kika dawo gidana kuma kika zama sanadiyar gyara cikin gidana.
Ni ma na gode wa Allah da ya cika min burina. Dama burina da na shigo gidanka na gyara komai, kuma alhamdulillah.
La sarki Jamila, I love you.
Love you too.
Mu tafi ko?
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.